Yau dai abin da zan yi magana da kai shine yaudaran maza. Da wannan tambaya ce ta zo mun musamman, aka turo min sako, ta ce da Allah da Adabi zaki ki bani bayani kuma ki dora ni akan hanya yadda ake yaudaran maza. Domin ina so in yaudara, amma kuma ban san yadda ake yi ba. Ya haƙuri. Yaudaran maza dai abu ne mai sauƙi, amma idan kin san yadda zaki. Idan kuma baki san yadda zaki ba, kamar yadda kika yi tambayan nan yanzu, zan baki amsoshi kuma in gaya miki dabaru irin waɗanda ne na sani. Sannan kuma akwai wasu waɗanda suka fi ni cewa a wannan ɓangare, zan je in ƙaro lecture domin in zo in ƙara waye miki da kai. Na farko dai, yaudarar namiji ni a wurina abu ne mai sauƙi, saboda namiji yana ji kamar ƙaramin yaro ne. Idan kina so ki shawo kan ƙaramin yaro, kina son ya zauna da ke ko ya saurare ki ko kuma ya ringa miki abin da kike so, in kika ce bari ya bari, in kika ce yi yayi, dole ke ma sai kin bashi hankalinki, kin natsu kuma kin gane cewa waye shi. Maza da yawa akwai kalan abubuwan da suke so, abinda kuma wannan namijin yake so wancan namijin baya so. So farko abin da zaki fara yi idan kina son ki yaudari namiji, ki karance shi tukunna, ki san waye shi, me yake so, ya halinsa yake, wa'anne irin mata yake so. Idan kika gane wannan abubuwan nashi, kin riga kin gama da shi. Idan kuma kika ga ba za ki iya ganewa ba, sai ki masa tambayoyi. Dan yana da kyau ki tambayi mutum me yake so kafin ma ki san yadda zaki da shi. Kin ga idan kika san ke kina sa ƙananan kaya, shi kuma yana son mace mai sa hijabi, kin ga tun daga wurin nan ma kun samu hanya, ya bi nan kin bi nan. Idan kuma shi yana son mace wadda ba ta magana, ke kuma kina da yawan magana, kin ga tun daga wurin ma an samu mishkila, ba za ma ku haɗu ba. Idan kuma mace yake so mai kwalliya wanda za ta lafta jan baki da powder, ke kuma ba kya wa'annan abubuwan, an samu matsala. So saboda haka yana da kyau ki karance shi, ki san wani irin namiji ne wannan kuma wani irin mace yake so. Sannan ki ɗauki lecture, sannan kuma ki zauna ki buɗe masa littafi. Abubuwa da zaki idan har kin san wace irin mace da yake so. Farko, dole kowane irin namiji ne shi, dole sai kin iya magana. Ki iya magana, ki kasance mai kalamai masu daɗi, maganganu na soyayya masu kwantar da hankali. Dan shi namiji ɗan lallaɓa ne. Idan har kina lallaɓan shi, zan ma ce kin riga kin gama samun ƙarfi da kuma dabara ta yaudaran shi. Amma idan kina masa ihu, kina masa gatsine yatsine, kina gaggaya masa maganan banza, ba zai saurare ki ba. Wadu wasu mazan abin da suke so kenan. Dan wani namiji ma baya sauraron mace idan ba ta ya samu mara kunya wanda za ta gaya masa maganan banza, ba ta jin tsoron shi, ta masa tsaki, ta masa abubuwa. Wasu mazan irin matan da suke so kenan. Shi yasa na gaya miki, na ce miki ki duba ki ga waye shi, sannan kuma ki san me yake so, saboda idan kika tashi yaudaran shi zai zo miki cikin sauƙi. Amma idan ke kika je masa a irin macen da ba ita yake so ba, kanki kawai zaki ba wahala. Ko me kika yi, saboda bai sa abin da yake so ba, zai ma saurare ki ba. So yana da kyau kamin ki je wurin shi ki sauƙi lissafi, ki zagaya, ki haɗa ɗaya da biyu uku, ko kuma ki kasance cewa kaman mutum ce ke, kaman abokiyar shi ce, ki masa tambayoyi, ki san me ya sani, ki tambaye shi, kai ko da Allah wane, wace irin mace kake so, ki gane, ki san meye yake yi. Ko kuma ki samu abokin shi ki tambaya, ki ga wace irin mace yake so. Saboda idan kika san wa'annan abubuwan, shine zai zo miki cikin sauƙi, ki mallake shi, ki juya shi yadda ranki yake so. Amma kuma in kika zo masa irin macen da ba macen da yake so ba, za a samu matsala. Idan mai son kwalliya ne, dole ki kasance koyaushe kina cikin kwalliya. Sannan kwalliyan ma aji aji ne. Akwai waɗanda suke son su ga mace ta yi kwalliya, ta shafa powder, ta shafa jan baki, amma ba sa so su ga ta sa gazar. Akwai wanda kawai yana so ya ga mace da kwalli ne kawai, bukatarsa ta biya. So yaudara abu ne da zaki zauna, sai kin zauna kin lissafi, saboda ba ƙaramin aiki ba ne. Idan kuma baki iya bin wa'annan halayen ba, idan baki iya bin wannan layin ba, zai yaudare ki, ke kuma ya kai ki ya baro ki. Saboda haka yana da kyau ki zauna ki san meye zai kai ki wurin shi, me kika je samu, san shi kike tsakani da Allah, a'a akwai abin da ke nema a wurin shi, a wani abin da kike so ya miki. Ya kamata ki san menene kike so a wurin shi, kuma waye shi zai iya baki wannan abu, saboda yaudara kala kala ne. So ban san wanne kike kai ba yanzu nan. Ya kamata ki tsaya ki san waye wannan gayen, ki bincike shi, ki ga wani irin mata yake so, sai ki tafi masa a siffan wannan macen da yake so. Amma kowanne namiji yana son lallaba da kuma iya kalamai. So ki kasance mai gaya masa maganganu wanda za su kwantar masa da hankali, saboda kar ma ya yi wani tunani balle har ku samu matsala. Idan har kina lallabansa, an gama da komai. Haka ake yaudaran maza.